Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, ƙarfe 5 agogon GMT. Masu kallon mu, assalamu alaikum, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna 11 ga watan Zulhijja shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan Yuni shekara ta 2023 miladiya. Sunana Amina Tar Muhammad, ga takaitattun labaran. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa Najeriya akwai matsaloli masu yawa da ƙasar ke fama da shi. Tinubu ya bayyana haka ne a jiya Sallah tare da cewa ya gano matsalar kuma zai magance su. Manyan hafsan sojin Najeriya sun jinjina wa dakarun sojin Najeriya da ke filin daga Najeriya. Daraktan yaɗa labaran hukumar soja Janar Musa ne ya bayyana hakan a wani ɓangare na bikin Sallah. Wasu daga cikin gamayyar 'yan kasuwar da rusau ɗin gwamnatin Abba Gida Gida ya rutsa sun gudanar da sallar Alƙunut raka'a biyu don neman mafita a wurin Allah. Kamar yadda jaridar Daily Trust rawaito, 'yan kasuwar sun yi sallar raka'a biyu ne sannan suka ce gwamnatin Kano babu ruwanta da yanayin da jama'a za su shiga bayan rusau. A nan kuma tsohon ministan sadarwa na ƙasa Najeriya Isa Ali Pantami ya bayyana cewa ya haɗu da ƙalubale mai tarin yawa a ofishinsa. Pantami ya bayyana cewa daga cikin ƙalubalen shine ya san wanda ba su ƙware ba a babbar kujera da kuma waɗanda suka ƙware a ƙarama, sannan ga masu ɓarna amma ba shi da damar sauyawa. Mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Barau Jibrin ya bayyana cewa 'yan Najeriya su gudanar da addu'o'i na musamman don samun zaman lafiya. Barau ya bayyana haka ne a jiya Laraba yayin da aka gudanar da sallar Idi babba. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran Matashiya TV. Amadin Eta Abubakar Murtala Ibrahim, sai ɗan uwa abokin aiki da sada da ku Muhammad Tudun Fulani, daga na karanto Amiyatar Mamar Suwa nake cewa mu kasance lafiya.